إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aron rayuwa da dama muka ga wannan rana ta Laraba, da rana ce da ta fada 15 ga watan Ramadan na shekarar hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi 1447, kuma yana daidai da 4 ga watan uku na miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. To, dukkan mu dai shaida ne yadda rayuwa take ta walwalewa da gudu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Mutane ba su gani ba, muna zai kema ƙasa, muna zai kema lokaci, muna tauye shi sashen shi da sashen shi. Wallahu ya hukumu, Allah shi ke hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai tauyewa, ba mai bibiya, ba mai ikon tsaidawa ga hukuncin shi in yayi. Wannan abin lura ne ƙwarai yadda rayuwa take gudu. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Kaji wani abu mamaki, awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Ita ƙasa kullun tauye ta ake, lokaci na ƙasa kullun tauye shi ake, amma sama Allah ya ce banainaha bi aidin, mun gina ta da ƙarfi, wa inna lamusi'una, kuma mu masu yalwata ta ne. Masana kimiyyar taurari da samaniya sun ce wato bayan kowane minti ɗaya, bayan kowane minti ɗaya Allah Maɗaukakin sarki na buɗe sama, yana yalwata sama da girmanta da adadin taurarin da ke ciki sau dubin yadda take kame minti ɗaya, sau dubin yadda take kame minti, bayan kowane minti ɗaya. Na ji wani astronomer yana cewa wannan aya kaɗai ta isa mutum ya sallama ma Allah, da binciken da suka yi da yadda suke ganin sama tana yalwatawa kullum tana budawa, da abin da Allah ya faɗa wa sama'a bainana ha bi aidin, mun gina sama da ƙarfi, wa inna la musi'una, kuma mu masu yalwata ta ne, kowane lokaci masu yalwata ta ne. Wadda can makoma take yalwa ke gare ta, nan kuma ana tawaye ta don ka gane ba wurin zama ba ne ba, don ka gane gidan rudi ne, don ka gane za a yi sadda babu shi ma gabaki ɗaya a tarwatsa shi a lalata shi. Yana da kyau mu lura.
Ina yi mana jan hankali game da babban abin da yake shine yafi komai kusanta bawa ga Allah bayan farillan shi in ya tsare. Baka da abin da ke kusanta bawa ga Allah kamar sadaka. Baka da abin da ke kusanta bawa ga Allah kamar ciyarwa. In ka cire wajiban da aka wajabta mana, wallahi baka da wani abu da Allah maɗaukin sarki yake so ga bawa kamar ya zama ma'abucin sadaka ne. Kar ka jira ɗan uwa mai karatu ko mai sauran karatu, ko yaya kai kake samu, to ka yi abin da kake iyawa cikin abin da kake samu din. Ko yaya ne ka samu, to yi abin da kake iyawa cikin abin da ka samu din. Domin wato in ba haka ba dai ƙarshen abin duka Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Gadon ƙasa fa gabaki ɗaya mu za mu gaje shi, kuma bai komai da shi. Duk abin da kake gani wannan duniya kaman wata dukiya ce ko wani abu ne, a wajen Allah ba komai ba ne ba. To ni zan gaji ƙasa ya zama ga dukiyar nan, ga gidajen nan, ga komai an bari ba mai shi sai ni kaɗai. Wani ma in ɓata su gabaki ɗaya ba na komai da shi. Yan adam ne dama ke amfani, duk abin da ka gani abin amfani ɗan adam ne. To mu ne halitta yan adam a nan. Mala'iku za ka ba gadon abin? Mala'ika zai hau mota? Mala'ika zai hau jirgi? Jirgin me? Wajen mala'ika ko wani abu. Mu dai ne kuma mun ƙare. Ko ma mene ne za ka bashi, za ka tafi za ka bashi. Yi alkhairi ka tadda shi can. Allah ya taimake mu. Na'am. Allahumma amin. To kamar kullum wannan ita ai ba ita bace ba. Akwai wadda malamin sa kai na ba takarda? Ya mai filiskaf haka. To kai ka kawo ta. Eh? To wa aka ba ai ba kan ta ba tana nan. Ai ko in ka da shi abin da ke ciki ka zo ka gaya mani. Tambayoyi ne wajen guda huɗu ciki aka aiko da su, ka gano ta. To wannan shi ma mai tambayan nan ba da bismillahir rahmanir rahim kamar kullum jama'a ga tambayoyi. Mai wannan tambayan yayi sallama kuma yayi addu'a da fata alkhairi gare mu baki ɗaya. Yace malam a safiyan nan, a safiyan yau ne na yi wani mafarki. Bayan na yi sahur na kwanta, ya ce na tashi ne kafin lokaci ya ida, na yi sahur na koma wajen kwanciya na kwanta. Ci sai na fara tasbihi na kulle da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam har barci ya ɗauke ni. Sai na fara mafarkin sama ta yi haske, yanayinta ya sauya, babu alamun gajimare, sai taurari masu haske suna yawo. Wata ya canza launi, ya rabu uku, rabi na tsakiya, rabi na tsakiya, biyu mafi ƙanƙanta kuma ɗaya yana gabas, ɗaya yana yamma. Jama'a suna gudu suna shiga gidajensu. A lokacin da nake gudu domin shiga wani gida, na ɗaga kaina sai na ga wani tauraro ya hasko ne. Kalar shi ba fari ba, yana nan kaman kalan rainbow wanda yake fitowa lokacin damina. Ya hasko ne. Lokacin da ya hasko ne, sama tana walƙiya, na faɗi ƙasa. Jama'a babu kowa, sama ta buɗe, babu alamar gajimare. Wannan haske ne, walƙiya kawai nake gani. Na tashi na ji wani malami da ɗalibansa suna karatu wani zaure.
Na taho na shiga wannan zaure, na samu malamin ne, ban ga fuskarsa ba, sai dai alkyabbarsa da baƙin rawani. Na durƙusa ina tambayansa game da abin da yake faruwa. Ya ce min mu je mu yi sallah, mu nemi falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Na fito daga wannan zaure, sai na samu sama ta rufe, babu taurari, wata ya koma yadda yake. Na fara alwala cikin mafarki, sai baccin nawa ya yanke. Na tashi a tsorace saboda yanayin da to aka dai shi sha'anin mafarki na sararin samaniya da yanayin da kila mutum zai gani irin haka, galibi mafarki ne ilahi, mafarki ne na Allah. Mafi yawa irin wannan mafarki ne ilahi. To kuma yana da alaƙa da sakaki akan wani abu na farilla. Galibi mafarki na shiga wuta yana da alaƙa da sakaki na nafila. Amma wani abu irin wannan mai tada hankali da faɗuwar gaba da abin nan, to wani abu ne mai alaƙa da sakaki na wata farilla da ya kamata a ce mutum ya tsare, bai tsare ba, Allah Maɗaukakin sarki ya masa kaman gargaɗi. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana zaune wata rana ya ji mutane suna ta mafarki a wajen manzon Allah, wannan ya ce kaza, annabi ya fasara masa, wannan ya ce kaza, annabi ya fasara masa. Sai ya ce, ni ma Allah ya taimake ni in yi mafarki in zo annabi ya fasara mani. Allah ya taimake ni ma in ga wani abu, ni ma Allah ya sa in zo in samu wata fasara a ce ni ma ɗan aljanna ne ko wani abu. To haka kuma ya mafarki daren da ya addu'ar, ko satin da ya addu'a, ko cikin kwanakan da ya addu'ar, sai ya mafarki yana kwance, waɗansu mala'iku manya-manya sun zo sun kama shi, suka ce a kai shi wuta. Sai lura ashe ma ba su fara na magana ba, ashe sai bayan ya mutu. Ya mutu ne sun kama shi kuma da kulake, idan su jajawur suna ta mazurai, suka ce a kai shi wuta. Ya ce ba ya zuwa wuta shi fa, shi ai ba zaɓin ka ba ne ba. Suka ci komo suna ta jan shi girir, an zo wajen wata fankame mai rami, ga wuta tana ta harshe hab hab hab. Sai mala'ikun wannan suka kama shi, sai suka iske wani mala'ika wurin babba, shi shine ogansu. Shi na za ku da wannan yaron? Suka ce wuta za a kai shi. Sai ya ce haba haba, Abdullahi ne haɗan Umar, ai yana cikin sahabban annabi masu ƙoƙari, ba ku gani ba ta zuru ne masallaci ma yake kwana, yana ta ƙoƙari, da Allah ku sake shi. Sai suka sake shi, su bin duka suka juyo suka harare shi, suka dalla mai harare, suka yi mai ƙyaci, suka girgiza kai. Ce hankalin shi ya tashi, suka tafi. Shi ma ya farka daga nan, ina farkawa ya tafi wajen yayarsa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Hafsa, ta yana gaya mata wannan mafarkin. Ta ce bari annabi ya shigo a gaya masa. Da annabi ya shigo aka gaya masa, ya ce ni'mar rajulu Abdallah laula annahu la yaqumu al-layl. Ce ma da mutum Abdullahi mutumin kirki ne, kawai sallar dare ke baya. Ashe ko da ke kwana masallaci da mutane ke ta sallolin su, shi bacin shi yake shi. Ce rashin sallar dare ne yasa aka yi masa wannan. Din mutum ya mafarkin an sa shi wuta, galiba ne in dai yana da addini, to rarauka ce, gargaɗi ne akan wata nafila da ya bari ko wani sunna mai ƙarfi. In kan mutum ya mafarkin tashin alƙiyama da tashe-tashe hankulan da sama ta yage, an yi kaza an yi kaza, wannan alama ce ta yana da sakaki a wata farilla. Sai mai takardar ya duba. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. To wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana, amin. To Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana. Yace malam, hakika ni masoyinka ne, na kasance a rayuwata ina matuƙar son ka, A cikin rayuwata idan ka cire soyayyar Allah da manzonsa da kuma iyaye, ba wanda zai zo min a gaba sai kai a cikin rayuwata. Wannan soyayyar na kasancewa daga Allah, daga Allah ne. Wannan ne yasa ne alkawari duk lokacin da na yi aure, Allah ya azurta ni da haihuwa, na ɗauki wannan alkawari sai na sa ma ɗana sunanka. Ina roƙon malam da ka yi saving ɗin namba ta. Ina roƙon Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Wassalamu alaikum. Ga namban nan, insha Allah zan yi saving nata. Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idza kunta tuhibbul mar fa akhbirhu. In ka kasance kana son mutum, ka bashi labari, ka gaya masa. Akwai wani marubuci da ya rubuta littafi, na manta sunan malamin, amma sai ya rubuta sunan littafin Ahibba'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ce mutanen da annabi yake so. A cikin sahabbai ya lissafo mutanen da annabi ya ce masu ina son ku. Ala ra'asihim Ali dan Abi Talib da ɗansa Sayyidina Hassan, wanda dalilin wannan soyayya ne ma har muka samu algunuti ko. Ya ce ya kai ɗana Hassan, wallahi ina son ka, ina matuƙar son ka, kuma ga kakan naka mai son naka, ba kakan kuɗi balantana in baka dala kai ta kashewa, ga shi ba kakan mulki balantana in baka mulkin rabin gari, amma kakan addini ne kake da shi, kakan annabta ne, ga wani babban rabo zan baka. Daga yau duk kai sallan shafa'i da wuturi, a wajen wuturin in ka gama karatunka kamin ka duka ka ce Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'ala. Dalilin wannan muka samu wannan ko. Haka na annabi ya ce Mu'adh dan Jabal, wallahi inni la uhibbuk. Haka annabi ya gaya ma Abu Zar al-Ghifari, ya gaya ma Salman al-Farisi, cikin iyalansa duka kowace ta rabauta da wannan son da annabi ya ce. Haka dai ya lissafo duka mutanen da annabi ya ce yana so. Ba lalai bane ba dan kana son annabi sai ya so ka, amma in kana son annabi, annabi na son ka shine. Ba lalai bane ba dan kana son Allah sai Allah ya so ka. In kana son Allah to ya zama shi ma yana son ka. Amma tsakankanin mu bayi, manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce wallahi lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Na rantsi da Allah ba kwa shiga aljanna sai kun yi imani. Walan tu'minu hatta tahabbu, ba za ku imani ba sai kun kaunaci juna. Wannan ƙauna ta tsakanin masu imani ƙauna ce ta wajibi, ƙauna ce wadda ta kamata a ce akwai ta mai tsanani ta yadda har wani ba zai iya cutar da wani ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗani daɗin imani. Man ahabba mri'in la yuhibbuhu illa fillah. Wannan yana da imani wanda ya so wani mutum bai so shi ba kawai sai don Allah. Wani hadisi annabi ya ce na rantse da Allah abu uku gaskiya ne, abu uku gaskiya ne. Aka ce menene ya Rasulullahi? Ya ce wani mutum bai taɓa yin tawali'u ba face Allah ya ɗaga darajar shi, bai taɓa yin girman kai ba face Allah ya kaskantar da shi. Na yadda wannan gaskiya ne. Kuma na yadda wani mutum bai taɓa hitar da dukiyarsa ya bayar ba face Allah ya ninka masa abin da ya bada ya maida masa. Ya ce kuma na yadda duk mai ƙaunar wani sai sun tashi tare ran tashi alƙiyama. Shine ma'anar wannan almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Wani mutum ya ce annabi ina son ka, kuma yaushe za a yi tashin alƙiyama? Ya yi tambayoyi ya faɗi wannan. Kusan abu ne wanda yake a kanmu, wanda duk zai so wani ya so shi don Allah. Na san ɗan uwa yana so na ne don Allah. Allah ya so mu tare kamar yadda ka so ni don Allah ɗin. Kuma Allah ta'ala ya ba mu aljanna, ya haɗa mu gidan aljanna ta dalilin soyayya ta addini. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. To wannan takarda ta kuma mai ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya ƙara malam lafiya. To Allah ya ƙara mana lafiya. Da Allah malam ka karanta a sirrance. To shi wannan ‘yan uwa ɗaya ce ta yin haɗa su. Wani abu ne personal gaskiya, kamar abin ya shafe shi ne kwarai-kwarai. Illa da yin abin zai amfani mutane, in na karanta din zan iya fitar da darasin da ke cikin, ba buƙata kuma shi kenan sai a wuce. Sai ina ga sai mu abin nan wannan sai a aje su mai carry over nasu. Na'am, to bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To masha Allah.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Na'am. To kamar yadda dai gabatarwa ta gabata jiya, mun yi fara shimfiɗa ita wannan sura da suratul mulki, mun yi bayani kan ko mun tattauna bayanai kan dalilin sa mata suna suratul mulk da kuma sunayen da take da su wanda annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ba ta. Malai ce suratul mulk, ita wannan suratul mulk man qara'aha fi lailatin faqad akthara wa adanaba, wanda duk ya karanta ta a dare to wannan ya yawaita karatun alkur'ani kuma ya yi abin da duk ya kamata a yi na kaiwa makura cikin karatu. Wannan maganar ta yi kama da a ƙarshen suratul baqara. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce da dare in dai dare yayi mutum ya karanta amanar rasul bima unzila ilaihi zuwa ƙarshe, don ya karanta ta duk abin da bai ba a cikin wannan dare to wannan amanar rasulu ta wakilce shi a cikin haka, ta tsaya masa a ciki. Duk abin da ya gaza yi, sallar dare ce, karatun hizib ɗin shi ne guda biyu da ya kallafa ma kansa zai riƙa yi, wasu addu'o'i ne na kwanciya, alwala ce ya samu ƙiuya bai ba, da duk wani abu da ya samu gazawa a ciki, in ya karanta amanar rasulu a wannan daren to amanar rasulu ta maye gurbin wannan abin, ta tsaya makwafin shi. To kaga wannan shi karanta a suratul mulk sai wanda ya karanta faqada akthara, lalle wannan ya yawaita, wa adanaba kuma ya tsawaita, ya faɗaɗa. Wa an ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa ya dace, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, wadittu na yi gori anna tabarakal mulk, ita wannan sura ta tabaraka ko suratul mulk ta zama fi qalbi kulli mu'minin, tana cikin zuciyar kowane mumini haddace. Wa hiya 30 aya, annabi ce ba fata da wuya, kawai aya 30 ne, ba ta da wuya. Yanzu ka ga malam ɗauka kawai daga yau kullum za ka haddace aya guda. Wanda bai haddace ta ba fa wallahi zai ga ranarta ya yi burin cewa kwanakin da na zauna duniya ina ma a ce na haddace ta.
Kada ka yadda ka zama masu dana sanin fargar jaji. Jaji ya farga ba kai, ya hangi wani mutum ya ɗaga takobi a kansa, amma sai ce bai sani ba kila ko wucewa zai yi ko kaza ko kaza. To sadda ya lura cewa mutum nan na jijjiga hannu dai saran shi zai yi, ina kan ka ce ya miƙe ya ɗauke mai kai, sadda ya miƙe ya tashi ba kai. Yau farga jaji kenan, jaji ya tashi ba kai. Da tun ka mutumin nan ya iso ya tashi, da kai ne zai ruga ya tsere da kanshi, kaga shi kenan ya sha. To sadda ya yunkura da nahin ya ruga, an sare mai kai. Da haka in kaga abin gudu don kamin ya iso ruga, in kaga abin yi kamin lokaci ya ƙure yi. Suratul mulki ɗin nan wanda ya tafi baya ta lahira sai ya ce ina ma a ce yayi ta. Kuma me wahala ciki? Me wahala? Ka ɗauka ce a cikin wata biyu zaka haddace ta. Ɗauka cikin wata biyu cewa yau zaka fara aya ta farko, kai ta nan nagawa, kai ta yi, kai ta yi, gobe ma ka nan na ga. Gobe ka haddace aya guda, jibi zaka ɗauki kuma aya ta biyu. In Allah ya yarda kamin a ce maka ƙarshen Shawwal ka same ta. Kuma za ka ga wato ta buɗa maka abubuwa da yawa, ta sababa maka dalilai masu yawa a cikin irin wannan ƙwazon. Mulki duk wanda ke karanta ta duk dare, ƙasa ba ta cin naman jikinsa, yadda ya kwanta haka zai tashi, yadda ya kwanta haka zai kakkabe ƙasa ya tashi. Wani abin har gobe yana nan, har gobe abin yana nan bayan Allah. Ko kwanan nan wajen aikin makabartan nan akwai wasu bayan Allah wanda garin a tattone kaburburansu inda za a yi waɗansu gine-gine, an tona mutane malam yadda suka kwanta haka suka tashi. Ɗaya ma har an gano ‘yan uwansa da waye bai wuce shekara 37 da mutuwa ba, amma likafanin shi yadda yake haka yake, jikinsa yadda yake haka yake. Kaga har yanzu mutum na son in ya mutu ya tashi yadda ya mutum, to daga cikin abin da ke taimaka masa yawan nan suratul mulk. An ce wanda ke karanta ta dare ƙasa ba ta cin naman jikinsa. Ya ce mawdu'u har ra'isiyyu, wato babban abin da take karantarwa a tauhidu lahu ta'ala, wato kadaitawa gare shi Allah, a kadaita shi irin kadaitawar da yake buƙata. Idan ka tsaya nan kana son ka sa hankali ka auna kadaitawar, to baka iyawa. Shi dai shi kadai yake, wahdahu la sharika lahu, shi kadai shike ba shi da abokin tarayya. Kuma laisa kamislihi shay, babu abin da yayi kama da shi, kuma shi bai kama da komai ba, bai kama da kowa ba. Kuma sannan shi ba jiki ba ne ba, ba ƙarfe ba ne ba, ba kuma ƙerarre ba ne ba, ba zubi ba ne ba. Da ka ce jiki to wannan sifar bayi ce, amma dai ya sifatu da rayuwa, cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyu ne alqayyum. Alhayyu ne rayayye ne, tabbas akwai rayuwa tare da Allah. Alqayyum kuma tsayayye ne da kansa, baya buƙatar komi wajen kowa, bai son komi wajen kowa. Kuma shi azal ne, azal ne. Shi huwal awwal wal akhir, shine farko kamin komai, kuma shine ƙarshe bayan komai. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana nan same azal azal. Idan ka ce Allah shi yayi kanshi, kayi sabo. Don in shi yayi kanshi, kamin yayi kanshi babu shi kenan. Kana son ka ce an yi sadda babu shi, shi kau ba a yi sadda babu shi ba, ba a yi wannan lokacin ba. Shi tun babu sammai bakwai duka, babu ƙasai bakwai, tun babu al'arshi, babu kursi, babu lauhu, babu ƙalamu, tun babu rana da wata da taurari duka, tun babu samuwa kwata-kwata, tun babu babu, don babu ma shi yayi ta. To tun babu babu Allah yana nan same, wanze kuma a wadace. In ka ce sadda aka yi sammai bakwai, sadda Allah ya kursi, sadda ya al'arshi, sa'an nan ya huta, mulkin shi ya bunƙasa. Babu abin da ya taimaki Allah a cikin wadatarsa da kwanciyar hankalinsa da samuwar abubuwa yadda yake son su, Ba wannan abu da ya taimake shi. Mala'iku ma da aka yi su yi aiki, wannan cikan mulki ne. Al'arshi ma da aka yi ta cikan mulki ne. Kalamu da aka yi shi da lauhu da kursi duka cikan mulki ne. An yi sada babu su, kuma wadata Allah tana nan. Sannan kai ta kumaji, kai ƙoƙarin sai ka gano yadda abin yake, baka iyawa, baka iya gano komai cikin harkar. Abinda kawai ake buƙata ka sallama, ka miƙa wuya cewa dai Allah yana nan same, kuma shi ne wato farko, shi ne ƙarshe, kuma shi azal ne. Ƙoƙarin da za ka yi makanka shi ne yadda da abin da Allah ta'ala ya faɗa cikin alƙur'aninsa, hankalinka ya kai ga abin ko bai kai ba, ya fahimci abin ko bai fahimta ba. Wannan na da bambanci fa kan maganar tauhidin mutanen Bible, yana da bambanci. In aka yi wani abu aka babburkita shi wanda ba Allah ya babburkita shi ba, wannan aje shi gefe, a ce Allah uku ne a cikin ɗaya, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. Wannan bid'a ce da shirka marasa kyau wanda ba su da asali. Ba an abu uku a cikin ɗaya ko uku ko ɗaya a cikin uku, wannan duk rigima ce. Amma da shi Allah makaɗaici ne, mabuwayi ne, kuma buwayarsa ta buwayi buwaya. Sannan hankalinka bai iya kaiwa ga riska haƙiƙanin yadda yake, babu, babu. La ya'rifu Allah illa Allah, ba wanda ya san Allah sai shi Allah din. To malam ya ce wato tauhidin nan a kaɗaita shi, wanfiradihi bil mulki, kuma a ƙyanƙyantar da mulki gare shi. Duk wani mai mulki aro ne, shine mai mulkin komai da komai. Wanda duk ke da wani mulki to ɗan bashi aka yi ya riƙa. Sannan wato wabil khalqi, kuma shine makaɗaici a cikin halittu gabaki ɗaya. Wal inami, kuma shine makaɗaici a cikin ni'imtarwa. Duk wanda ka gani da wata ni'ima, Allah shi ya bashi. Wal hath, kuma sura nan na kwaɗaitarwa bin nazri, mutum yayi duba fi ilmil makhluqati, a cikin ilimin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki cewa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A cikin komai Allah na da aya wadda ke gwada cewa shine makaɗaici, maƙyanƙyanci, mahalicci, madaukin nauyi. Wa fi anfusikum, ko akan kanku, dan adam akan kanshi ya nazarin kanshi ya san cewa Allah madaukin sarki wato ya samar da wani yanayi wanda ya kamata ɗan adam ya sallama. Don ka samu mutum ɗan shekara 60, mutum ɗan shekara 60, tun da Allah ya halicce shi ya zo duniyan nan, Allah ya girka wani inji a cikin jikinsa, shine zuciya. Wannan injin yadda yake buga jini, da yadda yake rihewa kada jini ya dawo, yadda yake budewa, da yadda yake tura jini a cikin nervous system, da yadda yake tura jini a cikin skeleton na ɗan adam, da cikin ɓangarora na jiki. Wannan injin tun da aka halicce ka yake bai taɓa tsayawa ba yayi off don ya huta. Rada duk yayi off ka mutu. Yau injin ɗin nan shekara ta 50 yana aiki. Yau injin ɗin nan shekara ta 30 yana aiki. Yau injin ɗin nan shekara ta 60 yana aiki non stop. Wani irin injin ne wannan? Wace irin ƙera ce wannan? Wace irin halitta ce aka yi ma wannan inji? Wani irin inganci ne? Duk injinan duniya yanzu ba ka da mai shekara 60 yana aiki bai tsaya ba, sai injin ɗin da Allah ya yi. Shi kaɗai ne wannan inji. Ashe akan kanka ma ya kamata ka tsaya ka yi nazari. In ka duba halittar ka da kyau yadda Allah ya halicce ka, kai ka san akwai abubuwa da ya kamata ka sallama cewa lalle shi ne Allah da ya yabi kan ce tabarakallahu ahsanul khaliqina. Ko da ya faɗi sifofi na mu'minai, qad aflaha almu'minuna, ya faɗa ya faɗa ya faɗa, sai ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Yace fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Thumma innakum ba'da dhalika lamayituna, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Yace wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Dan adam ya ɗauki kofin ruwa ɗaya ya sha, kofin ruwa ɗaya ya sha, ya zuba wannan ruwa bai san kuma daga nan sai mi ba. Amma a cikin wannan ruwa ne ake fitar da wato ruwan jiki wanda yake kashi kusan 2/3 ɗan adam ruwa ne. Ɗaya ga mutum ya yi ɗan jamta a ce an sa mai ruwa leda 10, haka to ina za a zuba ta? Nan cikin jiki aka zuba ta, cikin an raba an ba jiki. Sannan ga ruwan ciki, daga wannan ruwan za a fitar da bauli, shi ma ruwa ne. Daga ruwan nan da ka sha kofi ɗaya za a fitar da maniyi, a fitar da maziyi, a fitar da wadiyi. Daga wannan ruwa za a fitar da hawaye a aje su inda suke. Daga ruwan za a cakuɗa kuma a yi jini. Daga wannan ruwa za a cakuɗa da kayan aikin da ke akwai a haɗa a yi majina. Daga wannan ruwan za a haɗa a samar da wani abu da ake ce masa wato grease na kunne. Ruwa ne aka sa shi aka haɗa shi da wani abu mai danko. Shi kuma amfanin shi kawai in cuta ta shiga, in ƙura ta shiga, wannan maganin da ya haɗa ya cafke wannan ƙura ya taune ta ya rasar da ita. Daga wannan ruwan za a haɗa a yi majina. Majinan nan kuma aka yi ta kala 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 kala, da mai amfani da mara amfani. Akwai majina take ita lubricant ne, tana lubricating joints, ya zama a riƙa samun jujjuyawa gabobi za sauƙi. Daga wannan ruwa Allah ya haɗa kuma sai ya wani ruwan yawo wanda shine lubricant na baki nan, gashi nan in ta magana, in ta magana, an yi yawo nan, yawon suke jijjiga wannan joints din, ina ta magana. In yanzu bakin ya tsaya kab ba yawo ciki, ba ha magana kuma, shiri ya tsaya, komai ya dakata. Ruwa a jikin adam kala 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 kala, Allah ya shirya da za a rarraba shi, a rarraba shi, komai ya tafi wajen shi. Nawa kake biya? Nawa kake biya a cikin wannan hikimar? A cikin haka Allah maɗaukakin sarki ya samar da wasu ayyuka wanda kai ka sani. Yanzu nan aka samu kamfanin biskit, kamfani na biskit wanda ake yin biskit. In ka je kamfanin kila sai ka ɗan samu auduga ka daɗa kunnen ka, za ka ji wani injin fu, a ce me yake wancan, a ce kwalaye yake gar, a ce wancan me yake, a ce ledoji yake fau, wancan a ce me yake niƙa gaɗa yake ta yin biskit ɗin, kwa wancan me yake. Za ka ji injina suna ta ƙara. Amma a jikinka yanzu nan ka samu aska ka zo ka aske gashin kanka, ka aske gashin gemi, ka aske na hammata, ka aske na mara, kamin wani lokaci jiki zai samar da wannan gashin ya maida shi. Tsakanin abinci da ruwa da abin da Allah ya shirya. In ka fasa kan ba za ka gashin ba, amma akwai inji zai samar da gashin kuma ya fito da shi akai yayi liya-liya yayi kyau. Baƙi kirin in yaro ne, fari tas in tsoho ne, ko fenti ba za ka ga inda an buɗe nan a ɗan zuba fari saboda ya fara tsufa, don a shafa ma gashin abu a sa mai kala. Babu, kawai za a fidda abin da yadda ka gan shi. In ka cire kumbuna za a mayar, in ka samu karaya za a yi producing a ƙashi a maida shi wurin a liƙe shi. Ka tambayi uwa wadda take haihuwa, ita ce factory ko da Allah ya ba mu labari cikin ita wannan sura ta mu'minin ko ya ba da yadda yake halitta. Amma ita wadda take ɗauke da factory na halittar ba ta taɓa jin yadda ake halittar tumbi ba, yadda ake halittar hanta, yadda ake halittar huhu, yadda ake halittar kwada. Duk kuma wannan in ka kalle su jikunkuna ne daban-daban. Kalar su, kalar tumbi ba ko tumbin ma wajen kala uku ne a cikin jikin adam ko huɗu, kowane da yadda Allah ya shi.
Ka taɓa jin wata uwa ta je asibiti, ta ji wani motsi gurr a jikinta, ta je wajen likita ce ya haƙuri, ƙashi ne ake ma yaron. Ƙashi ne yanzu wajen haɗa ƙashin ne kika ji wannan gurr ɗin. Kuma duk an yi ƙasusuwan, an yi komai, an shirya, a jikinta bata ji ba, baccinta take ta yi ta wuni aikinta, cikinta kuma aka samar da halittar gabaki ɗaya har ta isa ta sauko. Kaga kana kallon abin ka san cewa akwai aya, akwai aya, kuma ka san wannan maganar da nake, wannan sautin da ke fita ya aka samar da shi, kai kana ji ka san cewa wani haɗi ne Allah ya yi. A to rediyon ka in ba batir tana magana, in ba wuta tana yi, to a kawai da gari ya waye zaka da kayan bismillah zaka fara magana. System na gani, gani in ka tambayi likitan ido yadda Allah ta'ala ya haɗa gani, yadda tsarin gani yake, ka san ya kamata a ce inji ne wanda ƙila sai ka riƙa sa mai batir sannan ya aiki, amma baka kyauta. Ji yadda ji yake, sauti ya je ya bugi dodon kunne, dodon kunne ya ɗauki sautin ya aika ma zuciya, zuciya ta tura ma ƙwaƙwalwa a tantance a ce Hausa ce, eh ina jin Hausa na gane ce aka in tashi. In kuma ba ka ji a zuwa a ta magana kuma ba ka jin ba yayin da kake gane ba ne, sai ka saƙon ya isa, ka ji saututtuka amma ba ka ji me aka ce ba. Kai ka san cewa yanayi irin na aikin ƙwaƙwalwa da aikin zuciyar ya kamata a ce akwai batir ko akwai abin da ake sa musu suna aikin. Amma dai da hikima Allah in gari ya waye ɗan adam zai tashi kawai komai ya fara. In ba an samu lalura ba abin ya rasu. In dai na ne da yake lafiya lau to komai kyauta. Ka kusa yanzu a wannan babin kawai Allah madaukin sarki ya ce to shikenan, tunda ina maku ni'ima kuna ganin kamar abin biyan bashi ne, to daga yau zan aiko mala'iku lokacin sallar asuba su so kowane masallaci, za su zo da batira, za a riƙa saidawa. Akwai batirin ido ₦200, batirin kunne ₦200, in ka son ka ji kamshi batirin hanci ₦200, batirin baki 200, batirin kwalwa 200, na zuciya kamun ta yi aiki 200. Ai mala'iku sun kawo haja sun aje. Kaga ga ka kai ga yara guda biyar za su makaranta. To a babballi batir ɗin nan malam ka san wata gari waye sai dai kai haƙuri kawai ka sai batir ɗaya da ka dan makala a tafi kada, saboda baka tashi da kuɗi ba. Batir ɗin idon yayi expiring kuma baka gani. Da ƙyar ka zo masallaci ka daddaho ɗanka wanda shi nashi bai ƙare ba. Aka zo aka sai batir 200, to yau ba kuɗi, mala'ika a ba na ido kawai. Ko ina son cin abinci tun da lura ne, to a ba na ido da baki kawai. Ka balli ɗaya ka sa nan, ka balli ɗaya ka sa nan saboda cin abinci. Da haka aka sabon hada ka gane abin da ake nufi da wannan. Cewa kawai ga kanan shi kenan an baka jikin komai kyauta, amma ka sai batira su riƙa aiki a jikin saboda kada a samu matsala. Kai kana ganin adam ka san wato akwai abin da ke sarrafa sha'aninsa amma kyauta. Allah bai caje mu ba, cajin kawai shine mu bauta masa da wannan. Shi yasa ya ce wa fi anfusikum, ko a cikin kankaran kanku kun san cewa akwai aya. Ka ji irin yadda ganewa take ganewa, ka ji irin yadda fahimta take zama fahimta ta ɗan adam, ka ji irin yadda ɗan adam ƙwaƙwalwarsa take da yalwa. An ce yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam take da yalwa. Kun ga dai kwamfuta ana yaba mata ko? Ana ganin kwamfuta abu ce mai ban mamaki, ta haɗa da kaza da kaza da kaza, ba ta ɗauki mamakin kashi 1 bisa ɗarin abin da ɗan adam yake da shi na baiwa ba a wajen ƙwaƙwalwarsa. Da ɗan adam zai san Makka, ya san Madina, ya san Ɗa'ifa, ya san Tihama, ya san Najd, ya san Amerika, ya san Ingila, ya san ko ina cikin duniya. Da zai san sunayen mutanen duniyan nan kakaf, ya haddace Alƙur'ani, ya haddace sittu sihahi, ya haddace ilmoma, kuma shi profesa ne a lissafi. Haka san akwai formuloli ko? To duk ya tara wannan ilmoma ya haɗa su, bai akufayin kashi 1 bisa ukun abin da ƙwaƙwalwarsa za ta iya ɗauka ba ta haddace. Bai akufayin kashi 1 bisa ukun abin da ƙwaƙwalwarsa za ta iya yi ba na ilimi. Shi yasa ɗan da muke da wannan wato wannan yalwa, sai ka gashi wato Allah ya halicce shi ya aje baiwa tare da shi na abubuwa da yawa, ya yi da ƙwaƙwalwar ta buɗa, ya tara mata abubuwa da yawa na sannai. Kuma a hakan ma da sauran wuri, ko gobe inda ya wata hadda kuma ya zo ya zuba.
A ƙwaƙwalwa kawai, da yadda Allah ta'ala ya halicce ta, da tsarinta, da yadda take saving abubuwa, shekara 80 suna nan, 80 ta aje maka su suna nan. Ka yanzu in ka zo ka tara ma kwamfuta ka abubuwa suka yi mata nauyi, wallahi za ka sha wuya, don da ta zo ta yi nauyi, to kawai da ta daskare, me yake cewa daskare na kwamfuta? Ta yi hooking kawai sai magana formatting, duk information ɗinka ya lalace kwata-kwata. Amma ita ƙwaƙwalwa in ka ba ta ajiya, wanda malamai suka faɗa, wato akwai hanyoyin da ake ƙwanƙwasa ta ta maido abin da aka bata, in dai ta taɓa sanin shi, in dai ta taɓa sanin abin, to akwai hanyoyin da ya kamata ka bi. Ko abin ya yi deleting ka nema babu, da ka bi hanyoyin ka ƙwanƙwasa za ta maido maka abinka. Kaga kenan wato ikon Allah a cikin halitta abin saurarawa ne. Dan adam ya zauna ya tunani. Qul inna ma a'idukum bi wahida, ka ce musu annabi ina muku wa'azi da abu ɗaya ne, da abu ɗaya tallin tal. Mene ne ya Allah? Ya ce an taqumu lillahi mathna wa furada, ko thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Kawai abin da nake so ku tsaya ku yi tunani a cikin halittuna, ku tsaya ku yi tunani a cikin karan kanku, ku yi nazari, za ku gane cewa annabin nan da muka aiko muku ba hauka yake ba, da hujjoji da dalilai muka aiko shi. Shi yasa aka ce ana buƙatar kowane mutum ya zama yana da lokaci da ya ware, lokaci da ya ware don tunani, ya yi nazarin al'amura, ya kalli rayuwa. Kila ce kawai zai tsaya yi nazari akan kifi da hikimar da Allah ya yi akan kifi, yana da rai kana da rai, idan ka shiga ruwa ba numfashi sai ka mutu, shi kuma in ya shiga ruwa nan yake numfarfashinsa, nan yake jin daɗinsa, nan yake yawarsa, in ka hidda shi inda ba ruwan ya mutu. Ya abin yake ne, kana numfashi na numfashi, amma kai in ka shiga muhallin shi ka suƙe, shi ya hito muhallin ka ya suƙe, kuma dukan ku abu ne masu rai. Ka ce a to ba wannan ina son gane dalilin haka, ilimi ne zai ƙara maka imani. Ko ka ce a to ai yanzu idan na ɗauki ƙwandala ɗaya na jefa a ruwa, ina azawa za ta nutse, amma na ɗauki wani abu ko mun nauyinsa, ƙarfe ne, katako ne, azurfa ne, menene, da sunan jirgi, duk nauyinsa in dai da sunan jirgi ne zai tsaya ba zai nutse ba. Me yasa? Me yasa da sunan in ba jirgi ba ne ba ya nutse? Ko kai ka shiga yanzu nutsewa za ka. Amma sai ga an yi jirgi, ƙaton jirgi wanda za a zo cikin shi a yi filin ƙwallo, a yi gidajen ma'aikata, a yi wasu ɓangarora da yake ɗauko motoci wajen 20,000, ya ɗauko abinci wajen ton 100,000 kaza, ya ɗauko kaza, ya ɗauko kaza, kuma ya shiga ruwa. In ka ce wai dan an tashi injin ɗin shi ne yana gudu shi yasa bai nutse ba, sadda ya tsaya in an kashe injinan ana lodi fa kuma ya hana ya nutse? Me ya hana ya nutse? A tsaye yake cak, ba ta yake ba. Kuma ma da aka gina shi ai bisa ruwan aka zo ana building shi ship din wajen. In ka je in ka duba yanzu a internet ka ce abin nan, ka tambaya, ka kawai ka rubuta building ship, yadda ake kera jirgin ruwa, kaga yadda ake kawo kayan aiki, kaya tanatanai, a liƙa wancan, a liƙa wancan, a liƙa wancan, a tashi jirgi. Ya aka yi ba ya nutse ba? Mashi'a ce kawai ta Allah. Cikin wannan sura za mu ga irin waɗannan abubuwa, har ma na cewa wato ku duba tsuntsu ku gani sama, safatin wa yaqbidna, sai ce ma yumsikuhunna illa Rahman. Suna filfila, in kace ƙoƙarin su ne haka, suna filfilawa suke tsayawa ba su faɗo ba. Sai suna ma riƙe su kafin haka, sun riƙe haka amma sun ci gaba da gudu. Shi ba mai riƙe su in ba sarki mai rahama ba. Wannan abubuwan fa ayoyi ne amma ga mai hankali. In dai ba za ka yi duka zauna ka yi tunanin abun ba, to ko har wani abu na kusa da kai ba za ka zauna ka yi tunanin shi ba, don haka imanin ka ba zai karu ba. Ma duk abubuwan nan Allah ba ya su haka ba ne saka kai, a'a, don karuwar imanin mu ne Allah yi wannan. To malam ya ce ibtada'ati sura, sura ta fara bihamdillahi, da godiya ga Allah, bi qaulihi da ya ce tabarakallazi biyadihi almulku, ya girmama Allah wanda dukkan mulki na hannunsa, Summa tahaddathat sura an khalqi samawati sab'i, sannan sura ta yi magana akan halittar sammai bakwai. Mun zo mu tattauna kan magana halittar sammai bakwai. Wa khalqil kawakibi, da halittar taurari. An ce kaukab ko? Sai ce wa nujum, da taurari. Halittar kawakib taurari, annujumu taurari. Me bambancin annujum wal kawakib? Can ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yayi da annajm. Sai ce inna zayyana sama'a dunya bi zinatin al kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al mala'i al a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin. Sai ce duhuran wa lahum adhabun wasib. Na an ce kaukab, na an ce najm. Mu je cikin shimfiɗa ne can sura ta rabe mana abinda ke kaukab da najam. Kullaha, ya ce dukkanin su adillatun, dalilai ne, hujja ce ala qudratillahi, akan ƙarfin mulkin Allah, wa wahadaniyatihi, da kadaitakarsa. Kadaitaka Allah ta wuce abinda duk ɗan adam yake tunani. Shi yasa ya kore, ya ce abin nan a wancan cikin suratul mu'minin da muka karanta. Daidai wannan ga amma za ka iya tuno aya, za ka iya tuno ta da yake cewa akan wahadaniya da kaɗaitaka ta Allah, cewa baya da wani abokin shawara ko abokin shirka. Cikin suratul mu'minin aya ce mai kyau wurin za ta fidda wannan abin. To kaji. Eh? Na'am? A wannan dai ina kamar cikin mu'minin ne ko? Eh. La ilaha illa huwa. Ba ta zo ba ayar dai, amma ita tana nan. To wannan abin mana in ka kalle shi da kyau, yadda Allah maɗaukin sarki ya kafa hadaniya tashi da irin abubuwan da ya tsara, yake cewa da a ce akwai yawwa yawwa la fasarata yawwa law kana fi ma ya ce idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dihim ala ba'd. Sai ce subhanallahi amma yasifun, alimul ghaibi wa shahadati fata'ala amma yushrikun. Yace wa qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimin wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Sai ce idfa billati hiya ahsan sayyi'a fa idha alladhi nahnu a'lamu yasifuna. To kaga wato ya ce da Allah biyu ke akwai cikin kaunin nan, la'ala ba'dhum ala ba'd, da sashe yayi masashe ɗagawa, da wani Allah yayi ma wani Allah ɗagawa a cikin su. Da wani zai ce ina son in ruwa a nan, wani ya ce ni ba zan ba, sun sa'a mani. Wani ya ce ina son in kaza, ce ba zan yi ba, sun ga ɗaya ne. In ya ɗauki mataki shi kenan. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah akan abin suke faɗa ce akwai wani Allah ba shi ba. Kaga in ka ce ba wai ka ɗauki wani adam mai ka ce Allah ne, ko Annabi Isa ka ce Allah ne, ka kafirta. Faqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Sun kafirta wanda suka ce Allah shine Masihu dan Maryam, sun zama kafirai. To ina ga in ka ce wani kuma, in ka ce Annabi Isa Allah ne, ka kafirta. To in ka ce wani fa, kafircin ya fi girma. Annabi Isa gara shi ka ce annabi ne, ko gara shi ka ce Allah ya ba shi iko abin nan, yana tada matattu da ƙudurar Allah, yana halitta idan da ba ƙasa ya tashi tsuntsu da ƙudurar Allah, ko yana yin abubuwa da ƙudurar Allah. To shi wannan bayan komi, ba annabi ba ne ba, ba shi da kusanci ga Allah irin na Annabi Isa. In ka ce mai Allah, kaga kafircin ya fi girma a kai.
Malam ya ce summa Allahumma amin tanawalat hadith anil mujrimin, sannan sura ta yi magana kan mutane mujrimai masu laifi kenan, bi shay'in min al-ishab wa hum yarawna jahannama tatalazza. Yace da wani nau'i na gargadawa da tsoratarwa an gwada masu cewa wato ga wutar jahannama nan aikace kamar an jikanta ta suna ganin ta, takadu wa takadu tanqadi'u min shiddatil ghadab, wato ta yi kusa wutar ta katse daga inda aka riko ta na mala'iku suka riko ta saboda tsananin fushi wal gaiz da fushi da take hadidiya ala ada'ihi ga makiyan Allah. Wa qaranat sura ta yi muqarana baina halil kuffar a baina halil kafirin, tsakanin halin kafirai wal mu'minin da yadda mu'minai suke, ta ba da sifa na hatta nan duniya yadda kafiri yake rayuwa da yadda mumini yake rayuwa, har abada yanayin su bai zama ɗaya. Summa saqati sura, sannan sura kuma ta koro bayani ta kawo ba'dal adilla wa shawahid, dalilai da kuma shaidu ala azamatillahi akan girman Allah wa qudratihi da kuma ƙudurar Allah, wa haddarat ta gargadas min azabihi daga azaba Allah, cewa mutum fa yayi kaffa kaffa ya nesa daga azaba Allah, wa saktihi da kuma hushin Allah, an ya hilla wato kada ya fada bi ula'ikal kafara aljahidin, wato ga wa'yancan masu kafircewa Allah masu jayayya da hukunce-hukuncen shi. Wa khatamati sura bil inzari, ita kuma sura ta cike wato aka ida rufe ta da gargaɗi wa tahdhir da tsoratarwa lil mukaththibina ga masu tsare ta Allah a cikin samuwar shi, bi da'wati rasuli sallallahu alaihi wa sallama min hululil azab bihim, wato da addu'an manzon Allah da ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'inun, ka ce musu yanzu la qaddara Allah, ce to yanzu in ya faru ne fa a waye gari kawai gabaki ɗaya ruwanku ya kafe, ba inda za ku samu ruwa, ba ruwa, sama ta bar ruwa, ƙasa kuma ta ba aje ruwa, to wa zai zo muku da ruwan da kuke sha? Yanzu fa a ruwa kawai a riƙe maku ruwa fa mai tunani, a ruwa kawai a riƙe ruwa, to ka bani labarin an riƙe maku ruwa fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga irin wannan misali fil waqti alladhi kanu yatamannawna fihi mautar rasul sallallahu alaihi wasallama wa halakil mu'minin, a cikin lokacin da suke fata Allah ya kashe annabi, Allah madaukakin sarki suke roƙo wai ya halakar da mu'minai ga baki ɗaya. Ai zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama ai shine rahama. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don rahama ga talikai ga baki da. In an ce alam, alam duniya ko da Hausa, in an ce alam duniya, duniya ɗaya, alami na duniyoyi, duniyoyi akwai awalim da yawa, akwai duniya kaza, duniya kaza, duniya kaza. To wa'annan duniyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare su zuwan shi. To ka kai burin mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wannan jahilta sha'anin haƙiƙanin annabi sallallahu alaihi wasallama ne da abinda Allah madaukakin sarki ya sa ya halicce shi don shi, da rahamar da ya zo da ita, da irin abin da ya zo da shi, wato na walwala da imani da ba Allah haƙƙinsa, shi zai kuma sa mumini ya samu nasa haƙƙin, da kuma abin da Allah madaukakin sarki wato yake tabbatar ma al'umma in tauhidi ya tsaya wanda annabin ya zo da shi. Shine ya ce wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran. Sha ai bari wannan magana. Wa allahu istaqamu ala tariqati, da za su zo su tsaya akan hanya Allah, su tsaya ga umarnin Allah, su hannu ga hannun shi, la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayashe su ruwa mai daɗi, da mun sa duniya ta yi daɗi, da komai ya daidaita, da za mu tsaya ga baki ɗaya mu daina sabo, a bar kashe mutane na ba gaira ba dalili, da mangoro ya ƙara zaƙi, da oxygen iska da muke shaƙa ta ƙara daɗi, da yanayin tunaninmu da zamantakewanmu da ita kanta duniyar da ta ƙara daɗi sosai, yanayin ruwan sama da ya kyautatu. To amma saboda saɓon da ake, Allah ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi.
Li yuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'una. Banna mai yawa ta bayyana a ban ƙasa, abubuwa da yawa sun faru. Me yasa? Bima kasabat aidin nasi, saboda abin da dan adam ya aikata na ba daidai ba. Li yuziqahum ba'da alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana ma dan adam sashen laifin da ya masa, la'allahum yarji'una, ko sa dawo. Da kake ganin adam malam wato mugun bawa ne, lai mugun bawa ne. Eh, an mai kira aka ce na annabi mai yanka faɗu ko ka mutu sai an daure shi fa, ko a mace in ba daure shi kai ba bai tsayawa daidai. Da kaza sai ya bangale, da kaza sai juye, shi a juye ki. Yanzu ka duba duk ƙwazon adam da ci gaban shi yanzu, duk abin da ake takama da shi yanzu, wancan manyan duniya ko a ci gaban Amerika, duk ƙoƙarinta yadda za ta halaka ɗan adam, duk ƙoƙarinta akan maganar makamai ne, ta yi makami kaza, ta yi nukiliya, duk abin hata kashe mutum ne fa. Kuma ɗan adam ɗin shi ke halakar da kanshi daga duk wani ci gaba wani ya raya ɗan adam ɗan uwan shi ba shi ke gaban shi ba. Ya za a yi wancan mugu ne, shi ma wannan ya mugunci. Ya za a yi wancan mugu ne, shi ma wancan mugu ne. Tanajin bindigu masu ƙarfi, makamai masu guba, makamai masu kaza, duk tanajin shi shi kawai na mugunta ne. Me yasa? Me yasa ɗan adam shi duk tanajin shi na mugunta ne? Kun lura da haka? In ya samu dama kawai zai maka karfa karfa ne. Yanzu ku duba yanzu 'yan majalisa na dokoki na jiha, ko ku duba 'yan majalisa na tarayya, ai suke dokoki ko? Ba ga irin dokokin suke tare da ba. In mutum ya laihi, in mutum ya laihi, shall, za ka ji shall cikin supremacy na Nigerian Constitution, shall, should, should, kai daga jin should haka za ka ji kalmomi masu ƙarfi. Kuma babu inda za a gama, duk magana ce ta in kayi laihi a sa ka drum a danna kanka ciki, in kai laihi a bindige ka, in kai laihi a tsare ka. To in ban laihi ba na zama ƙwarai ha za a gina man gida Abuja? Wallahi ba wannan, ba wannan. To na ga nan mutumin kirki ne, duk na bi ku a gina man gida Kaduna, ba wannan. Ba san ka ba wallahi, in dai kai na kirki ne. Magana ce kawai ta in kai ba daidai ba, ran nan suka san ka. Kudi ba adalcin Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawz al-kabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafur al-wadud. Kaji adalci na Allah. In kai man ba daidai ba, zan ma haka, zan ma haka. In kai daidai kuma zan ma haka, zan ma haka. Duk inda Allah zai kawo dokar shi, sai ka ji girma da ɗaukaka da zama lafiya in ka bi shi, sai ka ji shan wuya idan ka saɓe shi. To a haɗa mana ɗan adam ko wannan ya ɗan kamanta wannan mana, ya ɗan kamanta duk dokoki. Ɗan adam ɗan uwanka ya hau dukiyarka ya sace ya kwashe, shiru. In na ji kayi magana kaza, in na ji kayi magana kana zanga zanga kaza zan maka, kayi shiru ban Allah. To ina tabi, ina tabi, to kuma me za a bani ranku ya daɗe kuma ina tabi? Ba a baka komi, ba abin da zai ma da shi na sakamako, bai sanin ka sai kayi laifi, shi yasa ake mugu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Allahumma, allahumma amin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. لا اله الا الله العظيم الحليم. لا اله الا الله رب العرش العظيم. لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد واليك المشتكى وانت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا وحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وطائنا وآصينا، إنك تعلم متقلبنا ومثوانا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.